نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alkayyum da ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana dare da rana, musamman a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da rayuwa akan abin da yake daidai, akan hanya madaidaiciya, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abubuwa da suka dame mu a ƙasarmu na ƙuncin rayuwa da ake ciki, na abin da za a ci ko abin da za a sha ko matsuguni ko magani ko kuɗin makaranta ko wata matsala mai kama da haka, Allah ta'ala ya buɗa wa kowa daga cikin falalarsa. Hali da ake ciki na ƙalubale na tsaro, musamman abin da ya shafi wasu jihohi na arewa maso yamma, arewa maso gabar da kuma kudu maso gabar da makamantansu, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke tada hankali ko da sunan kidnappers ko terrorist ko kuma bandit ko abin da ya kama da haka, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba za su shirye ba, Allah ta'ala ya sa dukkan bala'i da suka ɗebo to ya ƙare a kansu su kaɗai, ya kuma kare sauran bayi da ke neman zaman lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara ƙasƙantar da kanmu da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da dukkan wani alheri na duniya da lahira, ya kare mu daga dukkan wani sharri na duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa dukkan wanda ya nufe mu da alheri, Allah ta'ala ya bashi alheri ninkin baninki. Wanda ya nufe mu da sharri, Allah ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, muna roƙon Allah ta'ala ya mai da dukkan sharrin da bala'in da ya ɗebo ya kare a kansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da shiga aljanna gobe kiyama ta ƙofar Rayyan. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 13 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1446. Gabanin fara karatu, kullum ba a rasa tambayoyi ɗaya ko biyu muhimmai zuwa guda uku. In akwai su, babu laifi injiniya sai ka gabatar da su insha Allah ta'ala.
An samu ƙarin tasha guda ɗaya.
Tashan me?
Tashan
Tashan mota ko tashan? Ok, oh, tashan rediyo. Na ɗauka tashan yau, wato kai gara ka bambance. To an samu ƙarin tasha ta rediyo da ke sa wannan karatu, shine Caliphate Radio na gari FM 91.9 Sokoto, daga 6 zuwa 7 na yamma. Wanda suka ɗauki nauyi su ne Zumunci Pharmacy Sokoto. To Zumunci, Allah ya ƙara muku zumunta, kuma Allah ya tsunduma ku a gidan aljanna. Wannan ya sa muka samu guda 99. An samu rediyo da talabijin guda 99 da ke sa wannan tafsiri. 99 sai tunatar da kai me?
Sunayen Allah.
Sai tunatar da kai sunayen Allah go, duk da adadinsu ya fi 99, amma guda 99 in ka san su da ma'anarsu, kai aiki da su, gobe kiyama za a tsunduma ka aljanna insha Allah. To an samu 99. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan da muke yi.
Amin.
Wuraren da muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Allah ta'ala ya amfanar da mu. Wata Ramadana na gudana, sai mu dage da Allah mu ci riban wannan wata sosai. Da Allah mu dage mu takaita duk wani abu na shagaltuwa na duniya, mu shagalta da yawan karatun Ƙur'ani, yawan yin azkar, yawan istighfari, yawan komawa zuwa ga Allah, ziyarar marasa lafiya, yin sadaka, ziyarar makabarta, yin sallan gawa, dagewa da yin salloli a cikin jam'i. Waɗannan al'amura ne da ke da muhimmanci. Mu takaita abubuwa da za mu riƙa yi online, mu takaita shiga intanet a aka shiga kaza, in dai ba abu ne zaka je jin wani wa'azi da ake yi live ba, kawai dan ka je ka ji mai duniya ke ciki. Gaskiya a watan Ramadana ana rage kacaniyar duniya. Da wannan nake ba da haƙuri da dama, maybe za a neme ni a rasa a Ramadana. Ina da ɗabi'ar, tunda ni ba ma'aikacin gwamnati ne da za a neme ni zo kai aiki kaza ko bar kaza ba irin wanda aka saba, to ina takaita mu'amala da intanet da kuma waya a Ramadan. Reason ɗina ɗaya shi ne ina so in samu maximum benefit da ke cikin wannan wata ɗin. Ina buƙatar maximum benefit. A shekarun baya ina ofis ban isa na kashe waya ba saboda akwai amanar aikin. To a yanzu babu wannan. So kula ga wannan, ina ƙoƙarin in takaita abubuwa na online. Wani lokaci har ga Allah na kan yi awa 24 ban shiga intanet ba. Waya kuma in ba da iyalai su kira a gida ko wane miƙo waya mu gaisa da wane, ko a kira direba na a ce mu yi magana da wane ba, wallahi wani lokaci wani layi sai na yi kwana 3, 4, 5 ban kunna ba. Reason ɗina ɗaya shine me? Ina so na yanke al'amura na duniya na koma zuwa ga al'amari na lahira a wannan wata. Yan adam mu masu kasawa ne, muna da kasawa da yawa musamman a wannan zamani. Irin wannan fursa in ta zo, mai yiwa ba za ta maimaitu gaba ba, mai yiwa. So in tambaya kake da shi sa akwai telefon na tambaya. In kuma harkar kasuwanci ne, muna da layuka waɗanda suke riƙe da shi suna kasuwanci on our behalf. In abu ne na addini, to ga telefon na addini sai ka yi tambaya. So kowane abu akwai alternative da muka ware, ko da mutum ya shagalta da wasu abubuwa muhimmai tsakaninsa da Allah, to dukkan wani abu muhimmi akwai hanyar da ake iya reaching. Babu wani abu da ba ni da wakilin da ke kansa da za a iya neman sa. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, a waɗannan kwanakin lokaci na iya da tsada. Da yawa sukan zo garuruwa da yawa. Yanzu ko a jiya akwai sama da mutum 10 a nan sun zo ne don su ganni. To idan na ce zan gansu one by one na yi meeting da su a Ramadanan, ba zan ci ribarta ba. Musamman zuwa da mutum ya yi baka san shi ba, babu appointment, kawai mutum ya shigo ya ce ya zo. Kana sallan, kana tafsirin maza, kana tafsirin mata, kana karatun Qur'ani, kana tarawihi, kana kaza, to ina zai yi? Idan kowa a nan ya ce zai zo ya gani, zai iya yiwa? So a riƙa mana uzuri, ko da zuwa kai don ka gani a masallacin nan muna da wakilai, akwai committees kala-kala. In ka zo, kwamiti za su zauna da kai su gana da kai. In mu gaisa ne minti 1, 2, in tashi a darasi kullum sai na tsaya na gaisa da mutane. Don me? Saboda ai yawan masoya ya fi yawan makiya. So duk yadda aka yi sai na tsaya, duk gaggawa sai in ce sai na tsaya na gaisa. Amma gaisawa ne, ayi mu assalamu alaikum, ayi musafaha. Amma meeting, har ga Allah, meeting da nake so a wannan kwanakin shine meeting ɗina da Allah. Har ga Allah shine. So amin uzuri ko? Bayan Ramadana insha Allah ta'ala ba haka ba ne. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. So da haka duk abin da ake nema na akwai wakilai na, ko da ni ba a sami ba, amma waɗannan kwanakin to a ɗaga mun kafa insha Allah. Mafhum? Tayyib. To Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu. Na'am.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da na sauran yan uwa musulmi baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yace tambaya ta ita ce, mun yi accident ne, wato mun yi hatsari.
Na'am.
Ina emergency.
Emergency.
Ina emergency.
Na'am.
An sami roban fitsari a gabana. To ana mun alula idan lokacin sallah yayi ba tare da na yi tsarki ba.
La ba'asa bihi tahurun insha Allah. Allah ya baka lafiya.
Saboda roban fitsarin da ke jikina. Yaya makomar sallah ta, malam?
Akwai littafin Fatawa al-Muta'alliqa bi Tibbi wa Ahkamil Marda na Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahmatullahi alai. A shafi na 34 akwai amsan wannan tambaya daidai wa daida, babu daɗi babu ragi. Wannan littafi ɗin wanda ya tara shi ne Sami bin Abdullah, Sheikh Sami bin Abdullah ya tattaro fatawoyi na Sheikh Muhammad bin Ibrahim Alu Sheikh, Sheikh bin Baz, da kuma fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya da kuma Hay'atu Kibaril Ulama. Sai tara dukkan fatawoyi da ke da alaka da ainihin likitanci da kuma hukunce-hukuncen da ya shafi marar lafiya. Shine Fatawa al-Muta'alliqa bi Tibbi wa Ahkamil Marda, wato fatawoyin da ke da alaka da likitanci da kuma hukunce-hukuncen marar lafiya ko jinya. A shafi na 34 ya kawo fatawa ta Sheikh bin Baz rahimahullah da aka mata tambaya the same da irin wannan, har ma da ƙarin cewa bayan yana da robar bawali a jikinsa, shine mai ake kiranta turanci catheter, to yana da wannan roba din. Sannan na biyu, bai ma iya tashi ya sallah saboda robar, a kwance yake yi ko a zaune. Abinda bin Baz rahimahullah ya faɗa shine sallarsa idan ya yi ta haka daidai ne. Robar fitsarin da ke jikinsa ko bawali, a ka'ida zai riƙa sabunta alwala lokacin kowace sallah. Sai lokacin azahar ya shiga sai ya yi alwala ta azahar. In alwalan ba zai ba, sai a kawo mar ƙasa a kwance, sai ya yi taimama kawai da hannunsa, ya shafi hannu da fiska bayan ya yi bismillah. To a wannan hali sai ya yi alwala ko taimama ba'ada dukhuli waqti salah, bayan lokacin sallah ya shiga. Ya ce hukuncinsa ɗaya ne da wadda take da jarrabawa na istihaba, bayan ta kammala asalin kwanakinta na tsarki da ke hana sallah da azumi, to abin da ya biyo bayan nan na cuta ne, baya hana yin sallah. Sai ce to matsayin wanda aka sa masa roba ta bawali ɗaya ne da wanda ta kammala kwanakin rashin tsarki kuma abin da ke zuwa bai ɗauke ba. Don haka sai ta riƙa maimaita alwala inda kulli salatin. Don haka shi ma sai ya riƙa maimaitawa. Ya ce me dalili? Saboda ai Ƙur'ani ce mana yi fattaqullaha mastata'atum. Wani sura kenan? Suratu Taghabun, aya ta nawa? Aya ta 16. Allah ya ce fattaqullaha mastata'atum, ku bi Allah, ku yi takawa gwargwadon irin fursar da Allah ya baku. Tunda ba lafiya, to iya damar da Allah ya bayar kenan. A wajen sallah ya ce sai a yi sallah a tsaye, in ba zai yi ba a yi a zaunan, ba zai iya ba a yi a kwance, dogaro da hadisin Imran bin Hussein radiyallahu an da fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbin. Wa ya ruwaito hadisin? Imam al-Bukhari rahimahullah ya ka hadisi na nawa? Hadisi na 1066. Sai annabi ya ce kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Don haka ala ayi halin ya halatta ka yi ainihin sallah da wannan robar bawali a jikinka, amma za ka riƙa maimaita alwala ko taimama bayan lokacin sallah ya shiga, kuma za ka iya sallah a tsaye, in ba zai yi ba a zaune, in ba zai yi ba a kwance. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai tambaya ta gaba wata ce ta rubuto take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, baiwar Allah.
Ta ce malam, yau 17 years, wato shekara 17 kenan babu mu'amalar aure tsakanina da mai gidana.
Inna lillahi wa
Ta ce mu uku ne a gunsa. Shekarunmu ashirin da wato 33 da auren mutum ina budurwa. Allah ya azurta mu da yara da kuma jikoki. Yana mun komai irin su ciyarwa, sutura, abinci da alkawari, wato da alkhairi wa iyayena har da ma 'yan uwana. Tun da ya ƙara aure ya ce min in jira sai ran da ya nemi ni. Ya malam, ina son zama da yarana don tarbiyyarsu, shi yasa. Fatawar da nake nema a wurin malam ita ce, ina matsayina a musulunci? Girma ya fara kama ni, ba ni da iyaye. Allah shi saka da alkhairi, na gode.
Akwai littafin Al-Ikhtiyarat Al-Fiqhiyya na Sheikhul Islam rahmatullahi alai.
Shafi na 246 da 247 ya amsa wannan tambaya da cewa in har abin da ta faɗan haka yake, to abin da mijin yake yana aikata haramun ne. In dai a yadda ta faɗan haka ne, to wannan abin da yake haramun ne. Kuma malamai suka ce wannan shine asalin ma'anar Allah Ta'ala da yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, sai ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaka. Kalman fatadharuha, fala tamilu kullal mailin nan, fatadharuha kal mu'allaka, Suratul Nisa aya ta 129. Wannan shine asalin tafsirin fala tamilu kullal maili. Allah ya ce kar ku kuskura dan kuna da mata biyu ko uku ko huɗu ku karkata zuwa ga ɗaya, ku bar sauran kaman wata ainihin ice ne ratayayye ko wata zana ratayayye. Don haka shine asalin abin da Allah ya hana shi mijin yake aikatawa. Kuma fala ɗin nan iya wani la ne? Annahayu ne. Don haka aikata koma bayan haka haramun ne. Don haka bisa ga fahimta ta Ƙur'ani, a inda yadda kika faɗa haka ne, to lalle mijinki yana aikata haramun. A cikin al-ikhtiyarat al-fiqhiyya, Sheikhul Islam rahimahullah a shafi na 246 yake cewa yajibu ala zawj wad imra'atihi ala qadri kifayatiha. Yace wajibi ne ga magidanci yayi mu'amala na aure da iyalinsa gwargwadon bukatanta, gwargwadon bukatanta. Ya kuma ƙara cewa matuƙar wannan ba zai cutar da lafiyarsa ba, sannan kuma matuƙar wannan ba zai cutar da aikin da yake yi ba. Gwargwadon bukatarta. Idan ya zama bukatarta ita kaɗai ne a kullun ne, sai ya ce to wannan gwargwadon bukatar tata dole a kiyaye shi in ita kaɗai ne. Har ya ƙara da cewa in har bukatarta ba zai iya biya ba, ya halatta a kai wajen alkali, alkali ya ajiye su ya yi sulhu, kuma ya faɗi cewa sau nawa ya dace mu'amalan aure da ita a kowane sati ko a kowane wata ko a shekara. Alkali iya da iko, ya ce irin ikon da yake da shi ne describing haƙƙinta a kansa na ciyarwa. So wajibi ne a kansa ya kiyaye wannan. In ba haka ba, ya saba umarnin Allah da ya ce kada a karkata dukkan karkata. Wannan shine. Har ma yake cewa magabata daga cikin maganganunsu an ce abin da ke wajaba shine akalla sau ɗaya a wata 4. Sai ce a wannan akalla sau ɗaya a wata 4 a inda bata nuna buƙata ba ne, ba buƙata, ana zaune tare, to akalla sau ɗaya fi. Amma in akwai buƙata, to wajibi ne a kiyaye bukatuwan juna zuwa. Mafhum? Tayyib. Don haka kula ga wannan abin da mai gida yake yi haramun ne. A magana mafi inganci, yin wannan kadai, Shekul Samar Rahimahullah ke cewa wannan haƙƙin ya fi haƙƙin ciyarwa da tufatarwa da wajen zama, bisa ga fahimtarsa. Duk ayyuka da yake na kyautata wa 'yan uwanki, na abinci a kanki da wajen zama, wajibinsa ne. Muna iya cewa la shukura alal wajib, amma ke kuma dole ki yi godiya gare shi. Amma abin da yake wa 'yan uwanki, wannan ihsani ne, ba wajibinsa ba ne, kyautatawa ne. Wannan Allah ya saka masa da alkhairi. Amma kuma wannan haƙƙi iya da nauyi fiye da waɗancan, ko kuma ba zai gaza waɗancan ɗin ba alal aƙalli. Don haka wajibi ne ya yi ƙoƙarin kiyaye wannan. Maganan cewa aure yana iya ɓaci da wannan ko bai ɓaci, maganganu ne biyu na malamai. Shin tsawon rashin mu'amalan na ɓata aure ko bai ɓata? Wasu na ga aure yana iya ɓaci, wasu suna ga aure bai ɓaci ba. Dalili kuma shine magana mafi inganci, rashin yinsa kadai ba zai ɓata auren ba, sai dai an samu abin da ya shafi rantsuwa na ba zai kusance ta ba. In rantsewa ya ce ba zai yi ba, to ne yana iya affecting aure, saboda lilladina yu'luna tarabbasu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim wal mutallaqati yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. In muka duba Bakara daga aya ta 226 da 227, 228, amma muhallu shahid dai 226 a nan wurin. Lilladina yu'luna, waɗanda suke kaman ila'i ga matansu, shine rantsuwa ba za su kusanci matan ba, suna zama ne tsawon wata 4.
Idan suka gyara suka dawo, to Allah mai gafara ne. In yayi rantsuwan ba zai mu'amala da ba abin da ya kai wata 4, kuma wannan ya cika, yana iya bata aure. Amma in ya gane ya warware gabanin lokaci yayi kuma ya kafara, to insha Allah ta'ala Allah mai gafara ne mai jin kai. To ala ayyi halin, matuƙar abin da ya faru ba rantsuwa yayi ba, wanda a nan baki ce akwai rantsuwa ba, cewa yayi sai ya dawo gare ki. A magana mafi inganci aure bai lalace ba, sai dai kuma yayi zalunci. Ina aiki da wannan dama ina nasiha zuwa gare shi da cewa don Allah ya gyara. A ciyarwa da matsuguni baya kai mutum aljanna shi kadai akan haƙƙin iyalin an taɓa wani ɓangare da yake na wajibi. Kula ga wannan, yayi ƙoƙarin gyarawa. Kuma mafi munin shine ƙaure ya ƙara ya watsar da ita. Wannan kuma maza da yawa suna da irin wannan zalunci din. Idan ya ƙara aure, to ta farkon ko ta biyun ko kaza sai ya walakantar da ita. In akan wannan ne zai sa ka ƙara aure, to har ga Allah gara ka hakura kar ka ƙara din, in dai wannan shine dalili. Kuma unfortunately yana cikin abin da ke ƙwaran wa arewacin Najeriya. Wallahi abin yana tada hankali na. Duk matsalar da muke ciki a arewacin Najeriya na rashin tsaro, na talauci, na jahilci, na gurɓacewan tarbiyya, na rashin girmama manya a society, na sace-sace, na koyi da abubuwa da dama da suka saba wa addini, na lalaci, na rashin tashi a nemi halal, an koma tumasanci, duk bai dame mu ba. Mafiya yawa magidanta wannan mu'amala ta aure sai aka ɗauka ita ce rayuwar gaba ɗaya. Wannan ya sa mata kuɗinsu sai ya ƙare, an tafi neman wajen maganin mata, wajen kaza, wata ta je ma a can ta rasa rayuwarta, duk kuɗinsu ya ƙare auren. Saboda me? Ka nuna mata wai auren wannan shine kawai. Mai dalili in ka aure ta zaka wulakan da ita. Wannan abun takaici ne wallahi. Ya zama dukkan rayuwar aure wai ta takaita akan ka yi sabuwar iyali, wannan ka walakantar da ita, ita ta rude, ta tafi wajen bokawa, da ta tafi can wajen neman maganin likitanci, ta je ta sha magani kaza, ta ɗauki wani ta sa ma a jikinta inda bai dace da saka ba. Wai duk mai dalili wai don ta gamsar da kai. Haba jama'a, a rayuwar nan fa akwai abu da yawa da ya fi ƙarfin mu'amalan auren, amma mun ba shi muhimmanci. Duk inda ka za ga mota ana sai da maganin maza, ana sai da maganin kaza. Haba jama'a, ba mu da wani abu sai wannan, shikenan, ba wani tunani. Duk kalubalen da ke gabanmu shine tunani. Haba da Allah, wani irin society muke zama ne haka? Wata irin al'umma ce wannan da Allah? Wani irin rayuwa muke shiga ne wannan? Mata duk an ɗimautar da su saboda maza yadda suke kullun tambaya, an zalunce ni, a'a baya kaza da ni, baya kaza, ya ƙara aure sai kaza. Haba jama'a, haba da Allah, mu yi wa kanmu wa'azi mana. Ai mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zan kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. Mu riƙe iyalai da aminci da mutunci da girmamawa, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu koya musu jarinta da neman halal, girmama na gaba, girmama dattawa, neman ilimi don Allah, kunya, sanin ya kamata. In ka haɗa mata biyu, uku, huɗu, ka zama mai haƙuri, kar ka zalunce su a wajen kuɗinka, ka kyautata musu wajen mu'amala, ka kiyaye haƙƙin kowa, ka zauna da kowa a cikin amana. Wannan fa ita ce hanyar tsira. Wallahu ta'ala alam. Abubuwan babu daɗi wallahi. Ki haƙuri baiwar Allah, Allah ya ba da ladan haƙuri. Ki haƙuri. A rama ina ga za mu tashi aya ta 161 ne ko?
Na'am.
A cikin suratu Ali Imran, darasi na 13 insha Allah a watan Ramadan shekara ta 1446. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Jazakumullahu khaira. Wa ma kana li nabiyyin ay yaghul. Baya halatta, baya dacewa ga annabi yayi gululi. Gululi shine a bashi amanar dukiya ko na ofishinsa na annabi ko na mabiyansa talakawansa ya ɓoye. Allah ya ce wa mai yaghlul, dukkan wani wanda aka bawa amana na dukiya ta al'umma yayi gululi, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, gobe kiyama zai zo da abin da ya sata a kansa. Idan mutum yana da public office aka bashi amana, da ya tashi tafiya sai ya saci mota, wannan motar zai ɗauko ta gobe kiyama ya zo filin kiyama da ita. Idan kwamfuta ya sata, zai ɗauko kwamfutan gobe kiyama da ita a kansa. Idan wani gini na gwamnati ya sata, gobe kiyama zai ɗauko ginin a kansa. Ya ati bima ghalla yawmal qiyama, wallahi zai zo da abin da ya sata gobe kiyama. Allah ta'ala ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin, sai a saka wa kowace rai ma kasabat, abin da ta aikata na alheri da sharri, wa hum la yuzlamuna, amma babu zalunci a ranar kiyama, ba za a zalunci kowa ba. Wa ma kana, duk inda kaga an ce wa ma kana a Qur'ani, to maganar wallahi ta kai magana. Wannan a ka'idar nahawu me ake kiransa? Wa ma kana ko wa ma kunna, ana kiransa nafiyun muhaqqaq. Nafiyun muhaqqaqun sunansa, wato korewa ne na tabbas, wato korewa ne 100%. Shine babu wani annabi daga cikin annabawan Allah da zai ɓoye dukiyar al'umma ƙarƙashinsa da niyyar rashin gaskiya, babu. Don Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin, shine duk annabawan da Allah ya turo, saboda ya ce ma nafi li nabiyyin, kaga bin nakira. Idan aka samu nafi ba'adan nakira yufidul umum. Duk annabawan da Allah ya turo, babu annabi ɗaya da zai ɓoye abu da ba nasa ba ƙarƙashin shugabancinsa a rashin gaskiya da sunan wai ya ɗauka, ba za su yi ba. Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu, kamar yadda ya tabbata a tafsirin wannan aya cikin tafsirin Baghawi, Ma'alimut Tanzil, da kuma Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi. Haka kuma ya tabbata a cikin Tafsirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan ƙarƙashin aya ta 161. Dukkan waɗannan malamai suka ce dalilin saukar ayar ta sauka ne bayan an dawo daga Badar. Ana dawa a Badar, sai aka duba kayan ganima da aka tara, sai zama ba a samu wani shimfiɗi mai kalan ja ba, kamar ka ce ko wani bedsheet ko katifa ko wani abu, sai aka ga babu. Sai wani daga cikin munafukai sai ya dan ja wasu gefe, sai ya ce ni fa a kayan da aka tara nan akwai wani shimfiɗi ja da ban gani ba gabanin araba, mai yiwa fa, mai yiwa annabi ne fa ya ɗauke ya gudu da shi. Ai munafurci bai yi ba, munafuki bai yi ba. A wannan cikin taron sahabbai da akwai 'yan aljanna, amma wani ya koma gefe wani magana. To annabi yana da gata, Allah ta'ala yana mar gata, kuma duk annabawa 'yan gata ne. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril da aya, shine wa ma kana li nabiyyin ay yaghul, baya halatta ga wani annabi yayi gululi, shine ya ɗauki wata dukiya ya ɓoye. Gululi kala biyu ne, akwai gululul ma, akwai gululul ilm. Dukkaninsu biyu annabawa ba sa yi. Wato ɓoye dukiya, annabawa ba sa ɓoye dukiya na zalunci, ba sa ɗaukar abin da ba nasu ba. Su gadansu ma annaba ana rabawa talakawansu ne, nasu ma da suka mallaka. Na biyu, ba su gululi a cikin ilimi, ba sa ɓoye ilimi, sai dai kawai idan lokacin bayyanawa bai yi ba, saboda Ƙur'ani ya karantar da mu karantar da ilimi mataki-mataki.
Ko da hadithin da muka karanta na Mu'adh bin Jabal a nan wurin ya isa ya zama hujja. Dole ya zama akwai ahammu, sannan kuma aham qabla al-muhim. To wannan ya tabbata a shari'a, amma ba sa gululi na ilimi ko kuma na dukiya. Sai Allah ya kare annabinsa da cewa annabi ba zai yi wannan ba. Ta ya za a ce don Allah ka kalli annabi da Allah ya turo, wai ka duba bargo ko katifa ka ce annabi ya ɗauka ya ɓoye ta? Da Allah yanzu ko limamin garinku da kasan dattijon arziki ne, aka zo aka ce ya ɓoye katifa ko bargo, don Allah za ka ji daɗi? Ai ba za ka ji daɗi ba. Akwai abin da ma bai dace ba. Wanda yake bayyana maka kuma shugabanci na al'umma yana da wahala. Duk ƙoƙarinka sai dai ka nemi taimakon Allah. In dai annabi a wancan zamani mai falala wani zai koma gefe ce ya ɓoye shimfiɗi ko katifa, idan a yau kai baka ɗauka ba wani ya zarge ka, sai ka yi haƙuri, an yi wa wanda ya fi ka daraja, shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk ƙoƙarin kan wani sai ka ce to babu damuwa, annabi ma an masa bai huta ba. Idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba, so kai dan an maka abin da aka masa ai ba zai tada hankalinka ba, sai ka yi murmushi. Don haka kalmar ma kana iya nufin nafiyi ne 100%. Shine abin nan ba zai taɓa yiwa ba, ba ma wai kashi 90 cikin 100 ba, a 100% ba zai taɓa yiwa ba. Duk inda ka ga ma kana, sunansa nafiyun muhaqqaq. Akwai misalai a Qur'ani, arama za ka yi ba mu misali ko da ma kana Allahu liyazara almu'minina misali.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Kaman wa ma kunna mu'adhibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan misalai uku sun isa. Na farko, Allah ta'ala yake cewa ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutilakum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Suratu Ali Imran, aya ta 179 misali kenan. Ko kuma wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Wannan mun ja ta kwana 3 da ya wuce ma ai. Zai zama cikin Suratul Anfal aya ta 33. Sai wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutura fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Suratul Isra aya ta nawa? Eh, aya ta 15. Allah ya maka albarka. Waɗannan duka misalai ne. Kaga na farko a Ali Imran Allah yake cewa me? Allah ba zai bar mumine kan abin da suke ba har sai ya bambance na ƙwarai da na banza. To wannan bambancewan 100% ne. In Allah yana tantance mumine daga munafukai, tantancewan 100% ne. Babu wani munafuki da ke escape ya shiga cikin muminai, babu wani mumini da ake tankaɗewa kuma a yi rashin sa'a ya shiga cikin munafukai, babu. Kuma wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, wannan shi ma 100% ne. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, 100% ne. Haka idan ka duba akwai su da dama, misalai ne wannan. Ka duba ko da ƙarshen Tauba aya ta 113, 114, 115, duka wa ma kana ne. Duka suna nufin nafiyun ne muhaqqaqun, wato 100% aka kore, ba wai 90 ko 80% ko 9, a'a, 100% ba zai yi ba. Don haka a duk annabawan da Allah ya turo, dalilin wani zaka ce wallahi babu annabin da ya taba ɗaukan ko ƙwayar gero daga cikin public resources ya ɓoye. In kai wannan kayi daidai. Wallahi duk annabin da Allah ya turo ba wanda ya taba satan allura, kayi daidai. Saboda me ce? Ya ce wa ma kana li nabiyyin ay yaghul, baya halatta ga wani annabi ya ɓoye wani abu na amanar al'umma da ke karkashinsa. A wata ƙira'a Cewa ake wa ma kana linabi'in ko ay yaghul, akwai kuma riwayar ayyughal. Ayyughal kuma ma'anar sai a gina shi mabniyul lil majhul, shi ma ya tabbata daga bakin fiyayyen halitta. Sai ya zama babu wani annabi da Allah ya turo da za a iya ha'inta sa cikin shari'a. Shine ba zai taɓa yiwuwa a cuci wani annabi a shari'a ba. Wato a yi wata dabara, Allah bai turo masa wahayi ba, sai wani ya zo da siffar mala'ika sai kawo wahayin. Wannan 100% ba zai yiwu ba. Sai ya zama babu wani annabin kuma da za a ha'ince shi wajen isar da saƙon Allah, ta inda za a kawo saƙon da ba Allah ne ya turo ba. Duk dabarar da aka yi, a yi aiki da aljanu da munafukai, ba za a iya kawo wani annabi aya ɗaya da Allah bai bashi ba kuma ta shiga cikin littafin Allah, ba zai yi ba. Shine sai zama ayyughal kenan. Allah ta'ala ya ce wa mai yaghlul, dukkan wani wanda ya gululi, ya ɓoye dukiya ta al'umma, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ɓoye gobe kiyama inda ya ta al'umma ya ɗauka. Waɗannan hadisai da dama sun fassara ayan nan tun a zamanin fiyayyen halitta. Misali, an je yaƙin Khaibara, ana gama yaƙi sai ake duba waɗanda suka yi shahada. Sahabbai suna bi ana ta tattara waɗanda suka yi shahada, sai a zo kan gawan wane, sai a ce fulanun shahidun, wane ya yi shahada, Allah ya ji kansa, wane ya yi shahada, Allah ya ji kansa, wane ya yi shahada, Allah ya ji kansa. Sai aka zo kan wani gawar wani bawan Allah daga cikinsu, sai aka ce fulanun shahidun, wane ya yi shahada. Sai manzo Allah ya ce kalla ra'aituhu fin nari, bai yi shahada ba, yanzu na an nuna min lisin yan wuta, na ga sunansa a ciki. Hadisin iya Musnad na Imamu Ahmad rahimahullah, hadisi 203. Ya ce wallahi na ga sunansa a ciki, na ga sunansa a ciki, bai yi shahada ba, ni na ga sunansa a ciki. Sahabbai suka rasa me ya faru, a ce wani ba shahada ya ba. Sai suka zazzaga, da suka duba suka samu ashe akwai wata burda. Me burda da Hausa? Na kamar riga haka irin da ake sa kamar alkebba ko wani abu da ake sa a ɗora a kanka, ko wata gariya haka kamar gare. Sai mun ga wannan, ashe wannan ya ɗauka a cikin ganima gabanin araba, wannan rigar ya ɓoye. Amma duk da ya rasu, annabi ya ce wallahi na gan shi a wuta, kalla ra'aitu fin nar. Annabi ya ce na gan shi a wuta. Shi yasa fa public office ga wanda bai tsoron Allah bala'i ne. Abun da ka fi ƙarfinsa ƙwaya ɗaya sai ya zama sanadin zuwan mutum wuta. Ga ma hadisin Ibnu Lutbiya da ya zo, hadha lakum wa hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya. Manzo Allah ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqa. Annabi ya ce duk wanda aka bashi public office appointment ne ko elected ne ko sarauta ne aka ba wa mutum, annabi ya ce sai ya saci dabba, idan raƙumi ne gobe kiyama zai zo da raƙumin a kansa, in saniya ne gobe kiyama zai zo da saniyar a kansa, in akuya ne gobe kiyama zai zo da akuyar a kansa. Hadisin nan iya Muslim, hadisi ne na 1832. Annabi ya ce zai zo da su a kansa, iya ɗauke da su filin kiyama mutum zai kinkimo. Wanda ya saci jirgin sama zai zo da shi gobe kiyama, wanda ya saci tirela ta al'umma zai zo da tirela gobe kiyama. Duk abin da mutum ya ɗauka gobe kiyama zai ɗauko shi a kansa. Shi yasa a ƙa'ida jarrabawa ne mai girma a baka kujera ta mulki kuma da talakawa a ƙarƙashinka, a ce an baka amanan kula da dukiyarsu. Sai mutum ya yi kaffa kaffa. Sayyidina Umar fa ganima aka kawo zai raba turare ne, turare da muka sani. Sai aka kawo turare mai ƙanshi, sai aka ce a raba mana, ai iyalinka wance ta iya rabon turare, ta raba wa talakawa mana. Sai ce a kai gidan wani ya raba. Me dalili? Ya ce ina tsoron kar ta je tana raba turaren ganima ya taba hannunta ta shafa a wuyanta, ba ta sani ba, gobe kiyama Allah ya tambaye ni. Abin da nake tsoro kenan, wannan turaren Allah ya tambaye ni a kansa, saboda wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Shi yasa abin da ake cewa wai albarkan ofis, mutum ya ɗauki mota ba tasa ba, ya ɗauki kaza ba tasa ba, wallahi ba albarka ba ne, wutan ofis ne wannan. Allah, ba albarka ba ne, sunansa wutan ofis. Don abin da jama'a ba su gane ba, ɗaukan satan dukiyar mutum ɗaya ya fi sauƙi akan ɗaukan dukiyar al'umma da yawa. In na mutum ɗaya ne iya da sauƙi, sunansa sata, amma na al'umma ne, na farko amana aka baka kaci, Allah ya baka. Na biyu, al'umma suka aminta da kai suka baka amana kaci. Na uku, dalilin ɗaukan wannan ba haƙƙin mutum ɗaya ba ne, haƙƙin dubbai ne ko miliyoyi ko biliyoyi.
Sannan na hudu, mai yiwa dalilin ɗaukan ba mutum ɗaya cutu ba, dalilin ɗauka maybe asibiti ya lalace ko makaranta an waye gari babu inganci ko ba iya biyan malamai kuɗin da ya dace. Saboda me? Saboda an ɗauke dukiyar. Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki abin da ba nasa ba zai zo da shi gobe kiyama. Shi yasa a ka'ida ma'aikata kuma su ma suna da haƙƙi. Har ga Allah, a ƙasashe da yawa Afirka albashin da ake biyan ma'aikata gaskiya yaudaran kai ne, amma ba albashi ba ne. Kuma shi talaka ya gagara gane ba fa sai aikin gwamnati kadai ake rayuwa ba. Akwai hanyoyi sama da guda miliyan da in ka nemi halal Allah zai baka, amma albashi babu tabbas. Yanzu na yi zama a Turai, na zauna a Saudiya, na karantar. In ka ɗauki albashi kaɗai da ake ba wa malamin jami'a a Saudi Arabia ko malamin makaranta, za ka tabbatar da wallahi muna yaudaran kanmu ne a ƙasashenmu na Afirka. A yau idan ka ɗauki exchange rate na 1,500,000 akan dala 1,000, malamin jami'a akwai wanda zai ɗaukan sama da naira miliyan 10 a wata ɗaya. Amma a Najeriya sai ka ajiye direba Abuja kana ba shi 50,000, 60. Don Allah, ta yaya za a iya kama haya? Ta yaya za a yi cefa ne, ya sayi magani, ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa? Idan aka ce yana zaune a Nyanya ne ko yana zaune a Gwagwalada, don Allah ta yaya za a yi ya rika shiga mota ya koma gida ya ga iyalansa? Ya zo yana aiki, wani sai dai rika kwana a secretariat, wani a kan stairs zai zo ya shimfiɗi ya kwana, wani a cikin pickup zai kwana a bayanta a Hilux. Mai gatan shine dai shiga cikin seat ɗin baya ya kwanta da mayafinsa da ɗan bargonsa a cike ke zaune. It's not realistic. Direba yanzu, zuwa na Saudiya na ƙarshe, akwai direban da na sani ya ce min shi bai yi karatu ba. Nawa ne albashinsa? Ya ce riyal 3,000 ake bashi. Riyal 3,000 in kai lissafi a lissafin mu kusan 1,400,000 ne albashinsa. A Najeriya na tabbatar da har muka kammala ofis albashin likita minista bai kai naira miliyan 1 ba, da salary da allowances duka. Amma CEOs na san akwai masu ɗaukar miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4. Da Allah, is it realistic? It's not. Dole ma'aikata a kula da su. Mu kuma ma'aikata mu gane ba wai kowa ne sai ya yi aikin gwamnati ba. Akwai hanyoyi da dama, musamman yanzu mu a arewa, harkar noma, reviving na industrialization, manufacturing iya da muhimmanci. A yi meeting, a yi tsari, duk abin da muke so a arewa mu rika manufacturing a arewa. Waɗanda suke shugabanni a zauna a yi tsari. Mun ba wa kanmu wata 12, duk abin da ake kaman daga wani wuri mu za mu yi wa kanmu. Ba za mu sake shigo da abinci ba, ba za mu sake sayan wani yadi da ake yin sa a Najeriya ko Afirka ba, za mu yi namu. Abin da muke bukata na gida, furniture, mu za mu yi namu. Abin da in za mu yi gini muke bukatan ofisoshi da winduna, mu za mu yi namu. Mu je mu gayyato kamfanoni a Misira, kamfanoni a Turkiya, kamfanoni a Europe, su zo su assasa a wurin. Mu yi agreement na knowledge transfer. Idan kuka zo mun ba ku 24 months, za ku samu riba, muna da kaza. Bayan nan za ku koya wa 'ya'yanmu, su za su rike kamfanonin nan. Ba duk ba rashin tunani ba ne sai mun zauna wai karshen wata sai an ba da FAAC, ana ta musu akan kudin federal government. Muna da population, muna da ƙasa, me za a mana? Me a ciki na damuwa? Akwai wata ƙasar da wahala ya kashe ta ne? Ƙasar Qatar, ina Qatar last year, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasar, daga cikin royal family yake gaya mu, ya ce su lokacin da aka yanke alaƙa da ƙasashen duniya, su lokacin ya sa suka farfado. Ba abin da ake kai musu ƙasarsu. Daga lokacin suka zama kusan 99% na abin da suke bukata su suke wa kansu. Sun yi kamfanoni a kwana 60 na duk abin da suke bukata. Amma muna zaune wai hatta wai Indomie sai an kawo wa ɗan arewa, Indomie wai sai an kawo mana. Duk raken da muke da shi wai sai an je wata ƙasa ko wani gari an yi shuga an kawo arewa tukunna mu sha. Haba jama'a, ai ina za mu ci gaba da haka? Kowa ya kammala karatu sai yawo da CV yana neman aiki. Mu farfado da kamfanoni mana. Abinda za mu samu na albarka bai cikin aikin gwamnati, wallahi bai ciki. A haka za ka samar da biloniyoyi a arewa cikin takaitaccen lokaci. Amma babu wannan tunanin. Mu zauna, yunwa ba za ta kashe mu, wahala ba zai kashe mu ba. Mu yi wa kanmu ka'ida mana. Jiha kaza ku rika manufacturing kaza, jiha kaza ku rika manufacturing kaza, jiha kaza ku rika yin kaza, jami'a kaza ku rika yin kaza. Ka je ka duba abin da Jami'atul Azhar suka yi lokacin da ake COVID-19, face mask.
Kawai face mask suke yi, suka yi na musamman wanda bai cin kunne, har Najeriya ana kawo shi, kuma jami'a ce ta take riƙe kanta. Muna da buƙatar solar energy yanzu, wannan renewable energy, kamfanoni a yi su. Kana mai ƙaramin ƙarfi, a zo a sa ma solar panel ƙwaya ɗaya da batir ɗaya ko biyu a gidanka, ka huta da biyan kuɗi. Ba haske kake buƙata da fanka ƙwaya ɗaya ko biyu ba? Duk wannan ba kamfanoni da za a riƙa yin su ba? Muna zaune, POP sai an je Togo an kawo mai yi, sanya kaza sai an kawo, kwano sai an kawo mana, ƙofa sai an je kasa kaza an kawo, window sai an kawo kaza kaza, tile sai an je waje kaza an kawo mana, kuma kullum muna gini. Haba jama'a, ba za mu yi tunani ba? Duk wanda ya ɗauki abin da ba nasa ba, gobe kiyama zai yi bayani. In dai na al'umma ne, zai yi bayani. Shi sa irin ɗabi'a ta mutum ya kammala aikin gwamnati, a'a yayi kwamishina, a'a yayi minista, a'a yayi kaza, a ɗebi motocin gwamnati a tafi da su gida. In ba ba mutum aka yi ba, ko a yau ka ji ne, don Allah ka dawo da su. Wannan motar da tafi ƙarfinka za ta iya zama sanadin shigan ka wuta. Ran da na kammala aiki na on 29 May 2023, sai ya zo yana bayana ko baya nan, sanda na ce ɗauki dukkan motocin gwamnati a gidana guda shida ne, na ce ka koma da su ministry ka ba su, ku yi agreement da transport officer, ku yi signing, kowace mota da nambarta da namban injinta, ka sa hannu, ya sa hannu cewa babu wata motar hukuma ɗaya a gidana. Ya ɗauka ya mai da su. Abokanai na wani, a'a ni na ɗauka, ce ni ba zan ɗauka ba, wallahi ni ba zan ɗauka ba, saboda ban yadda halal ba ne. A'a, ai shine policy na gwamnati. Ce ina takardar da aka rubuta cewa wannan halal ne? Saboda haka ake yi, na yadda da cewa haka ake yi, to amma ina neman dokar da ta halattar mun da su. Ya ce a babu, an saba da yanci. A'a, duk wani policyn da ba a rubuce ke ba, ni ba na bukatansa. Kuma na tabbatar da motar da zan shiga ba tafi ƙarfi na ba, don tun ina ɗalibin jami'a ina shiga mota tawa, tun ban yi digiri ba ina da mota. To kuma bare wa zai barazana da mota? Kuma akwai motar da za ka sa mai ka tafi aljanna da ita ne? Babu wata mota. Duk motar da ka shiga a duniya za ka yi yawo. To na mai mota za ta tsola ido? Guda shida ne sai ya zo. Haka ne faru kai? Na ce je ka yi sani, ina da takardar. Na ce ba na buƙata. A'a, ai tsari ne. Na ce a'a, inda tsari ne na kama a ce a yi ciniki a sayar, to ba bisa da ba, amma ɗabi'ar mutane su ɗauka su tafi, na ce ni ba zan yi ba. Allah shi ne shaida. Na farko, na san akwai ayoyin da in na yi ni ba jahilinsu ba ne. Na biyu, duk abin da wani zai ba laifi ba ne, amma in mai addini ya yi, to addinin ake so a tozarta. Shi yasa in kana mai addini kana public office, ko da halal ne, in akwai shubuha a cikin da sai ka haƙura da ita, saboda ba kai ake so a kai wa harin ba, addinin ake so a aibata. Su mutanen banza burinsu ɗaya a duniya shine a ce na ƙwarai ya kasa. Na ƙwarai, ai kissar Jureju ta ishe mu hujja. Bautan Allah yake a masallaci, yau mahaifiyarsa laifi ɗaya, ta ce in Allah ya yarda sai Allah ya jarabe ka. Allah ya jarabe shi, wata karuwa ta yi juna biyu ta haihu, aka ce waye muke? Kawai sai ta yi shari ta ce Juraiju ne. Shi kuma bai san magana ba, ko sanin ta bai yi ba. Yana masallaci iya sallah, yan gari suka zo aka fara rusa masallaci. Kai fito ustazun ƙarya, fito Juraiju makaryacin banza, ai daman ustazancin ƙarya ne, ai daman addinin ƙarya ne. Saboda su mutane na banza haka suke so a ce na ƙwarai sun kasa. To Juraiju kuma me ke faruwa? Sai Allah ya taimake, sai ce a kawo matar da yaron ta zo. Yayi addu'a, yayi addu'a, ana kawo yaro yana tsumman goyo, sai taba yaron ya ce man abuka, wane ne mahaifinka? Yaro na tsumman goyo sai ya ce huwa ra'il ganam, wani mai kiwon tumaki ne. Kawai sai aka ce to ashe waliyi ne Jureju. Sai aka fara ɗiban tabarruki kuma bari mu nemi tabarruki, ai waliyin Allah ne. Kawai sai aka koma ɗiban tabarruki, ashe wannan ai waliyin Allah ne. Su mutanen banza musulmai ne, ƙur'anin naka ɗaya ne da su, hadisan ka ɗaya da su, kuma sikelin da za a auna maka aiki da nasu ɗaya ne a gobe kiyama. Babu inda aka ce wata aya ta shafi mai addini ba ta shafe su ba, amma burinsu ya za a ce wanda ke da gemun nan ustazun nan ya kasa. Shi fa abin da suke ga ya kasan kullum a kasawa suke ciki, amma burinsu ya za a ce ya yi failing don mu ci mutuncin masu addini. To Allah ya kare mu daga mutanen banza. In kana da motar da ba taka ba ko wani abu da ba naka ba na hukuma, da Allah ka ɗauka ka mayar. Duk abin da yake arzikinka ne, Allah ba zai haramtar maka da shi ba. Allah zai buɗa maka hanyar da zaka same shi ta hanyar halal. Mafhum? Tayyib. Don haka zai zo da abin da yayi gululi gobe kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sai a saka wa kowace rai abin da ta aikata. Wannan rai abin da ta aikata din, akwai mutum ɗaya da Allah yake masa waiving cewa ba zai je filin kiyama a mar sakamako ba, ba hisabi ba? Akwai mutum ɗaya?
Ana hisabi ga annabawa ko ba a yi? Eh, har annabawa ana musu hisabi. A rama ba mu misali ko kwa ɗaya Qur'ani. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ta'ala cikin Suratul A'raf aya ta 6 ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, wallahi za mu tambayi waɗanda ursila ilaihim, aka aiko annabawa zuwa gare su, mu kenan. Sai ce kuma wallahi za mu tambayi al-mursalina, su ma annabawa. Wanda yake tambaya, hatta annabawa ana musu hisabi. Shi yasa immunity a duniya yake da amfani, a lahira ba yi da shi. A duniya yana yi wa wasu mutane amfani, amma ko a duniya partial amfani ne. Amma babu wani abun da mutum zai yi na al'umma, ko talaka ko mai mulki, mai kuɗi ko talaka, mai sarauta ko mara sarauta, mai ilimi ko jahili, face gobe kiyama Allah ya tambaye mu. Kuma Allah ya ce wa hum la yuzlamuna, alhali ba a zalunci. A duniya ana zalunci, amma a lahira babu mutum ɗaya da za a rage masa 0.1% na aikin alheri. Ba wanda za a ba shi laifin da ba nasa ba, don kiyama shine kar ta san kar, ba mai iya zaluntanka. Akwai ayoyi da dama da suke bayyana Allah ta'ala baya zalunci. Arama, za ka yi ba mu misalin ɗaya ko biyu ko?
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Jazakumullahu khaira. Ƙara ɗaya, wa wudi alkitabu, ba laifi.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Jazakumullahu khaira. Allah ta'ala ya ce inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Duba maganar Allah subhanahu wataala kuma yake ce mana fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, aya ta 40 a Nisa'i. Gabanta sai ta 41 ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin. Allah baya zalunci ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, wato ko da kwatankwacin atom ko abin da ke ƙasa da atom, Allah ba zai bari a zalunce ka ba a kiyama. Aya ta biyu, Allah ta'ala me yake cewa? Me wa ma yadhlimu rabbuka ahada. Allah ta'ala baya zalunta ɗaya. Tun daga wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Suratul Kahfi kenan ko? Zai zama aya ta 49. Allah ta'ala baya zaluntan da kuma ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah ba mai zaluntan bayi ba ne. Zai zama Fussilat ko? Aya ƙarshen aya ta 46. Don haka a lahira babu zalunci, duk haƙƙinka za a baka. A duniya kake tsoro. Shi yasa idan a duniya kuma ana so a zauna lafiya, babu abin da ke kawo zaman lafiya a duniya kamar adalci. Yanzu duk abin da ke faruwa a Ukraine zalunci ya kawo shi. Abin da ke faruwa a Gaza zalunci ne. Duk inda kaga ba a zaman lafiya, to akwai nau'in zalunci da shi ya kawo wannan. Duk duniya haka ne. Sunnar Allah ne, inda adalci ana samun zaman lafiya, in babu adalci yana matuƙar wahala. Justice kala biyu: akwai retributive justice, akwai distributive justice. Retributive justice ya shafi fair hearing da equality before the law. Fair hearing, kowane mutum kar a mar hukunci sai an ji ta bakinsa. Equality before the law, ba wani mutum ɗaya da ya fi ƙarfin doka, duk wanda ya karya doka a karya shi. Kuma kar a riƙa selective justice, duk al'umma ɗaya za a yi treating ɗinsu da doka. Sai kuma na biyu kenan. Sai kuma social justice, shine zama dukkan al'umma suna benefiting daga baitulmalin gwamnati.
Kuma benefit ɗinsu ya zama babu tazara tsakaninsu. Wannan iya da matukar muhimmanci. In aka buɗe gap da yawa tsakanin masu shi da mara shi, ko masu mulki da marasa mulki, gap ɗin yayi yawa, yana yawan kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Shi yasa an ka shiga ƙasashen da aka ci gaba, za ka ga babu wani gap mai yawa tsakani. Je ka Saudi Arabia ka gani, an riga an yi bridging gap ɗin. Akwai tazara, amma gap ɗin bai yawa ba. Kowa iya da wuta awa 24, kowa ɗansa na makaranta, ko ba ka da kuɗi ɗanka sai ya je makaranta, kowa an ba shi kiwon lafiya yadda yake bukata, babu wani wanda ke da cuta da rashin kuɗi ya hana shi zuwa asibiti, babu shi gaba ɗaya. In dai ɗan ƙasa ne ko yana zaune a ƙasar legally, babu wanda wannan ya fi ƙarfinsa. Shi yasa ƙa'ida social justice iya da matuƙar muhimmanci. In an ce social justice kuma, is beyond kawai mu raba wa mutane hatsi, ya zama an taimaka wa al'umma da tsarin da su ma za su taimaki wasu nan gaba. Taimako da abinci wannan temporary taimako ne. Mafi muhimmancin taimako shine a gina mutane da gaba su za su ba wani abincin da yake bukata. Don haka wahum la yuzlamuna, alhali ba za a zalunce su ba. Na'am.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Na'am, bismillah.
نعم. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Ya isa. To ina ga na zo da sha'awar ai karatun da yawa, na san lokaci ya ja.
نعم.
Allah ya ce afamanittaba'a ridwanallah kaman ja'a bi sakhatin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Yanzu shin wanda ya bi yardar Allah zai zama ɗaya da wanda ya dawo bi sakhatin min Allah, da fushi daga wurin Allah, wa ma'awahu jahannama, amma wanda ya dawo daga fushi daga wurin Allah makomarsa wuta ne. Duk wanda Allah yake fushi da shi dan wuta ne. Wa bi'sal masir, kuma tir da makoma gobe kiyama a ce mutum ya shiga wuta. Fiyayyen halitta, tsira da aminci sabata a gare shi, yana karantar da sahabbai irin wannan aya na wuta, sai ce kun san bambancin ni'imar duniya da lahira? Suka ce a'a. Sai ya ce musu idan aka ɗauki mai ni'ima a duniya da ya fi kowa jin daɗi a duniya, wanda bai san wahala ba, wanda ake can haife shi da golden spoon ko silver spoon a hannunsa, in ya shiga wuta na sakan ɗaya, in aka fito da shi aka ce ka taɓa jin wahala a duniya? Ce wallahi bai taɓa jin, afwan, ka taɓa jin daɗi a duniya? Sai ce wallahi bai taɓa jin daɗi a duniya ba. Azabar wutar lahira na sakan ɗaya na mantar da duk ni'imar duniya, za a manta da ita. Wanda ya fi kowa wahala a duniya ya bi Allah, in ya shiga aljanna na sakan ɗaya, in aka fito da shi, ya yi wahalan duniya? Wallahi ya manta ta. Sakan ɗaya a duniya a aljanna ya manta wahalar duniya. Sakan ɗaya a wuta a lahira ya manta dukkan ni'imar duniya da aka sha. Don haka Allah yake cewa wanda ya bi Allah, Allah ya yarda da shi, ya nemi yardar Allah, ba ɗaya yake da wanda ya saba wa yardar Allah, bai nemi yardar Allah subhanahu wata'ala ba. Daban-daban ne. Da wannan yasa Imam Ibn Kathir rahimahullah yake cewa tafsirin wannan ayar ita ce maganar da Allah ta'ala yake cewa afaman ya'lamu annama unzila ilayka.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Jazakumullahu khaira. Cikin suratul Ra'adi aya ta 19 Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Yanzu don Allah, wanda ya bi Qur'ani, ya san Qur'ani, ya san ma'anarsa, zai zama ɗaya da makaho? Waye makaho? Wanda bai san Qur'ani ba. Amma fa ba Isa ya faɗa ba, Allah ne ya ce. Duk mutumin da yake empty, babu Ƙur'ani, fala saddaka wala salla. Idan idansa daga nan yana hango dutsen Zuma, Allah ya ce sunansa makaho. Duk wanda bai san Ƙur'ani ba makaho ne. Amma ba ni na faɗa ba, wai faɗa? Allah ya ce shine a'ama, makaho. To anan manittaba ridwanallah, Ibnu Kathir rahimahullah ke cewa wanda ya bi yardar Allah shine wanda ya san Qur'ani ya aiki da shi. Man ba'a bi sakhatin min Allah kuma shine wanda ya me?
Shine wanda bai san Qur'ani aiki da shi ba. Yace shine ma'anan aya. So da haka a ƙur'anance wanda bai san Ƙur'ani ba makaho ne. Wallahi duk fitinar da muke ciki a Najeriya, jahilci na cikin reason da ya jefa mu a cikinta. Yana ciki jahilci, saboda wanda bai san addini ba, ko taimako yake so yayi, sai yayi cutarwa, bai san a da niyyar zai taimakon. Wurare da dama za a ga mutane suna da kyakkyawar manufa sun samu iko, amma saboda jahilci abin da suka yi rusa al'umma ne, amma su suna ga taimakon su suka yi. Mutum ƙauyensu ba primary school, babu secondary school, shi bai da makarantar da ake koyon ƙur'ani da ya gina, babu kaza da kaza, sai kawo gidan shedanci a garinsu, wai yana ga ya taimaki garin ne. Al'ummar da ba a tarbiyyantar da ita ba, an kawo gidan sabon Allah, taimakon ta aka yi? Shi ko yana tinƙaho ya taimaki mutanen garinsa. Da masu kuɗi me suke yi? Ba sa gina islamiyya, gidan sinima ake yi. Allah ya ji kan ɗaya daga cikin dattawanmu, gidan sinima ya yi a Gombe, daga baya aka masa wa'azi, ya mai da gidan siniman ya koma masallacin Juma'a. Allah ya yi arabi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kaga shine amfanin ilimi. Da da ba karatun sinima ne, yanzu da ya kusanci masu addini sai aka mai da sinima ya koma masallacin Juma'a. Shi yasa duk inda ake ko harkar kasuwanci ko ake sana'ar hannu ko ake shugabanci, in dai babu ilimin addini, to makaho yake shugabantar masu ido. Ba ni na faɗa ba, ƙur'ani ya faɗa. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama innama yatadhakkaru ulul albab. Don haka Allah ta'ala yake cewa wa bi'sal masir, makoma ita ce wuta. Allah ya kare mu daga wuta. Allah ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ya gyara mana ƙasar mu. Allah ya shiri dukkan waɗanda suke shugabanni da talakawa. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu.